Mun sa za a yi makaranta ɗaya ta wannan craft school. Za kuma a je wurin da na fara aiki a Tiga, wannan workshop wanda aka bar shekara da shekaru. Na sa an je an auno shi, an ba mu estimate. Wannan za mu yi babban technical school a wannan wuri na Tiga, wannan workshop namu. Za a yi hostels, za a yi wajen workshop da laboratory, duk abin da ya kamata a yi. Za mu yi babban technical school a wannan wuri domin jama'a jihar Kano su yi amfani da shi. Kuma ina ta aikace-aikace ko da ɓangaren shari'a, mun gina azuzuwa, kotuna wajen 27 ne, yanzu kuma za mu sake yin wasu kamar su sababbi. Ina jin ma kwamishina mun bayar da kuma kusan gaba. To, duk wannan tsari ne wanda za mu ci gaba da yin sa. Ayyukan jihar Kano, gwamnatin jihar Kano da ƙananan hukumomi, gaskiya babu wanda zai iya faɗansu, ko kantomomi ko gwamna, babu wanda zai iya lissafa irin ayyukan da muka yi ko ayyukan da muke yi a halin yanzu da kuma wanda za mu yi. Illa iyaka mun yarda cewa mutanen jihar Kano sun nuna mana soyayya, sun nuna mana ƙauna lokacin da muka fito muka ce ga yadda muke so su yi su zaɓe mu. Cikin yardar Allah sun fito dare da rana sun yi aiki, an tabbatar da cewa an kafa tarihi. Wannan tarihi da aka kafa, na tabbata abu wanda zai daɗe ana tuna shi. Gwamnati da hayaniya gari ta zo ta sa aka ce ba ta ci zaɓe ba. Ta tafi shekara 8, Allah ya ba da dama ƙura ta kwanta, hayaniya ta kwanta, yaudara ta shiga gurinta ta zauna, da ƙarerai da rantse-rantse da sauransu, duk kowanne ya koma gunsa ya zauna. Mutane kuma suka koma waje ɗaya, mutane na ƙwarai suka fita suka je suka yi zaɓe, suka tabbatar da cewa sun dawo da wannan gwamnati. Wannan shi ne ya sa ba ma iya bacci mai yawa. Dukkanin tunaninmu kusan 99 cikin 100 ne da yaya za mu yi mu kyautata wa al'umma. Dukkanin idan tunaninmu na yadda za mu sa foundation a garin nan, wanda yake ba ma wai wannan jiha, wasu jihohin ma yanzu an kai matsayin da zuwa suke suna neman bayani, guri kaza da kuka yi kaza ya kuka yi, guri kaza da guri kaza ya kuka yi. Ko yanzu kwamishina na ruwa sai da ya gaya ma wani gwamna zai turo masa mutane su zo su koyi yadda ake kaza a kaza. Wannan abin alfahari ne a gure. Kuma ga shi shekara ɗaya, shekara ɗaya da rabi, ko ina mutane takardu da na ɗauko ɗaya, biyu, uku, huɗu, 10, sai ka ga wani ya rubuto wani cewa muna so mu ba da lambar girma. Wannan abin da ake na guri kaza, na guri kaza, ya ba su shi. Mu ba talla muke wani iyo. To amma Allah ya taimake mu, Kano kamar madubi ce. Wani yana nan shi yana ma da gida a nan ne, kai baka san shi. Wani yana nan sayayya zai zo ya garin nan, kai baka san shi. Zai ga abubuwa, zai ji abin da mutane suke. Wannan na ganin abin alfahari ne, akwai kuma abin jin daɗi ne a gurinmu duka gabaki ɗaya. Muna fata za mu haɗa kai mu ci gaba da ayyuka na alheri yadda mutane za su ci gaba da amfana. Ina jawo hankalinku da cewar wannan gwamnati ta aiki ce ba ta rabon kuɗi ba. Rabon kuɗi ba alheri ba. Wani an ba shi kuɗin zuwa zai sa ƙarƙashin gado ya ɓoye. Wannan kuɗin ya kasu kenan. Waɗansu kuɗaɗen ma ana cewa har da masu hunhuna. Hunhuna, an ajiye kuɗi an haka an sa su a cikin ƙasa an rufe. Ina wanda ya taimaka wa tattalin arzikin ƙasa? Abin da muke kuɗin da muka samu sai mu kai su mu baza su a yi aikace-aikace. 'Yan kwangila suna murna, sun ɗauki ma'aikata suna murna. Injiniyoyi yanzu a Kano sanda muka zo, da yawa daga duk sun yi tsatsa. Babu aiki. Amma yanzu duk wani ma'aikaci da kaga yana baya aikin komai a wannan tsarin namu, to gaskiya in ka duba za ka ga akwai wata matsala kusa da shi. Domin ayyukan an baza su, ba ministry ɗin da za ta ce ita ba ta yin komai. In ba ta ce ba ta yin komai, to lallai a bincika za a gani.
Saboda ba wani kwamishina yanzu ma da ayyukan mu a jihar Kano. Abu ɗaya ne matsala, ma'aikata ta iya bin ƙa'ida, ta kawo mana shi kawo su ce gashi. An bi ƙa'ida, a duba, a duba, a bi ƙa'ida. Ba wani aiki da aka taɓa bin ƙa'ida aka kawo shi, a ba da shi. Aka ce ai muna da tsoron kaza ko ba kuɗi ko ba kaza. Shi sa aikin gasu nan ko ina. Kuma mun gaya magoya baya, kowa ya je ya ɗauki wani tsari da ya dace da shi. Idan direba ne kai ka sha wahala, ka yi kamfen ko ka yi kaza, to shi kenan. Ga motoci guda 1000 tas, ga buses guda 1000. Kai yanzu ma, yanzu mun so sababbi Toyota sabuwa zo guda 1000. Dukkaninsu za mu raba wa 'yan jihar Kano masoya waɗanda suka gane. Domin wanda suke layinsu, ka san akwai layin gwal, akwai layin bargurbi. Idan ka ɗauka ka ba layin bargurbi, shi tsarinsa zai cinye kuɗi ne. Haka Allah ya iyo su, haka tsarinsu yake, ko gida ko daji, irin maganarsu. Tsarin gwal shine yaya za mu yi yau na samu mota sabuwa, ya za mu yi wannan mota ta sai wata, ya za mu yi ita ma wannan ta sai wata. Wannan shine tsarin gwal, kullum ina daɗewa ina daraja. Amma tsarin bargurbi lallaɓa shi ake kana masa. Wannan tsari shine muke ƙoƙarin mu matsar da shi.